To gashi wannan ɗin program ɗin ne gaba ɗaya, sai na ce bari in rubuta saboda ka duba. Amma hall ɗin cewa ne mu yi a Tahir ko? Wannan mai makeup ce 250, da kuma gurin kamu da za a yi da abubuwan da za a yi ne.
250 ai. Kina ganin wai ke kin kai ƙarshe kenan. Ai akwai bankin Mashida a Lagos take. She's a makeup artist. Zan sa a ɗauko ta, a flying ɗinta da crew ɗinta su zo su yi miki. You check into a hotel.
Amma zan ji daɗi wa.
Eh, card ɗin kuma cards suna nan, za a kawo su daga Dubai.
To.
Eh, kisa akwai abin da in ka girma harka ka girme. Kin gane? Kar ki damu. Kuma da abin da kika ga cewa ko da a gida ne ba a yi ba, ki gaya mu. Saboda kin ga friends ina za su zo su abin ban san karanta.
To na gode sosai.
Ni amfanin kuɗi da kuɗi da mace.
Maganin su kashewa.
Ki tsaya ‘yan mata, tsaya ki ji, ɗan tsaya, ni na so zan riƙe ki amana. In dai batun soyayya ne aka same ni za a ji basi. Yau farashin so na tashi ga masoya na alfahari.
In dai batun soyayya ne aka same ni za a ji basi. Yau farashin so na tashi, ni kwa ba na yin ra'ayi.
Ita dai soyayya da daɗi, har wa'yansu suna yin nishaɗi. A ciki wasu na sama da faɗi, ga samari suna yin zumuɗi. Wajen nema ana yawaita taɗi, wanda hakan yana sa a faɗi. Daga baya sako mara daɗi, laifi na iyaye ko kuma soya.
In dai batun soyayya ne aka same ni za a ji basi. Yau farashin so na tashi, ni kwa ba na yin ra'ayi.
Tun fil azal soyayya tana da tasiri mai girma. Duk wanda ya riko gare ta sai ya nuno mata himma. In aka nitsa cikinta to akwai matsala mai girma. Wanda ya riƙe da gaske ba shi ba nuna nadama.
In dai batun soyayya ne aka same ni za a ji basi. Yau farashin so na tashi, ni kwa ba na yin ra'ayi. Ni na fahimci soyayya, wanda ka so baya maka rana.
Soyayya karki tunanin zan cuce ki. Ke ki dogara ga Allah, cikin ikon shi ba mamaki. Na kasance mai sanki, gidan ku zan miƙo sadaki.
In dai hakan kake buri, sai ka je ka sami iyaye.
In dai batun soyayya ne aka same ni za a ji basi. Yau farashin so na tashi, ga masoya na alfahari.
In dai batun soyayya ne aka same ni za a ji basi. Yau farashin so na tashi, ni ko ba na yin ra'ayi.
Amarya, kin sha ƙamshi. Ana ta sa lokaci, yanzu gashi da ikon Allah gashi na abin ya tabbata.
Komai a lokaci, kamar yau ne.
Abin da nake so da ke shine mu zauna lafiya. Ba zan cuce ki ba, ni ma kar ki cuce ni. Ba zan zalunce ki ba. Ke ma ina fata ba ki zalunce ni ba. Kuma ina so in miki alƙawari, duk wani abu da ke so ina da kuɗi zan yi miki shi, zan biya miki buƙatar ki, ko me kike so ki gaya min.
To, na gode.
Kina ta shan kunu in ba yanzu yanzu muka gama rawa ba, har irin asosan nan fa ina gani kike. Kamata nan, kamata nan.
Dawo gidan nan. To, ni na ma rasa me ma zan ce Sani.
To Hajiya, ni dai babu abin da zan iya cewa face a ce na ce da an mana haka an mana adalci. Kasancewar babu wanda muke da shi face a ce ki a hali na yanzu. To amma idan har aka ce kika dawo na aikin mai da gurbin iyayenmu.
Gaskiya kan Hajiya. Ai kawai abin da za a ki tafi ki ɗauko kayanki. Ki dawo mai zaman mu a gidan nan yafi, ko ba gaskiya ba? Ai mu kama sai mun fi jin daɗi kina kusa da mu ko? Tunda kin ga ke kaɗai kika rage mana.
To yanzu dai kun ga, ku dai banni in yi shawara tukunna.
A'a, Hajiya, wani shawara zaki? Ai mu ne abokanan shawaran ki, ko ba haka ba?
Yawwa, to kin ji tun da dai ga abin da mai gidan ya ce, ai shikenan magana ta riga ta wuce, Hajjaju.
Gaskiya mu dawo Umma, da zai fi.
Hajiya, abin da yake damuna shine yanzu sai in yi kira 10, 20 babu kaya, ba abin da yake fitowa.
Kai ma ka samu wannan matsala? Ni ma haka.
To shi boka bai ce wani abu ba?
Ai in ma ya ce ni yanzu babban fargaba ta. Kada ya zo ya ce mana sai mun kuma ba da jini.
Kika ce da ya ce sai an ba da wani abu ko?
Da na je na tambaye shi, ya ce mu kawo, sai fargaba ta kama ni. Daga baya na kuma yi mai magana sai ya ce ba sai lalle yare ba. Kowa ma za mu iya kawowa.
Oh, ba riba na ake so.
Ya ce a kawo ba.
To yanzu ya za a yi kenan?
Haka ne. To amma inda za a samu kayan shi ne matsala.
Sai dai mu zaga mu duba kawai dai wanda ba shi da wani mai ragaggen gata kawai mu yi gaba da shi.
Sai dai mu shiga ghetto area. Ka san ɗabi'ar matan gida ne, matan Bahaushe. Magariba na yi an ringa cewa 'ya'ya, ku fita, ku fita kun dame mu, hayaniya ta yi yawa, sallah zami kun dame mu da hayaniya, ku je waje wasa. To gida ne ƙwaya ɗaya sai ka je ka tarar da bene in bi ka 15.
Su fito sai mu tare su.
Gaskiya, kuma dan an ɗibi biyu, gani take nan da shekara mai zuwa ta mai da gurbinsu.
Gaskiya ne.
Ana nan ana ta ɗurin ne. Sarkin ci kamar gara. In tafi ta fama da rana da abin nan, amma kana nan kana fama sai lodi kake.
Yanzu ma mama ɗan tsaya da Allah. Yanzu ina zaki je? Ba kin ce baki da lafiya ba?
Ai zan ɗan je ɗan barato ne.
Aba mama, ki kika ce fa baki da lafiya. A ce kuma sai kin fita baran nan ba ki zauna ki huta ba?
Talaka ina ya ga zama, da fa mai kuɗi ne. Da yanzu yana can yana kwance yana hutawa, ni ko ai dole in fita in je in ɗan barato. Yanzu ma gani ne na ɗan makara, ko wannan Alhaji mai kuɗin nan ko ya zo ya wuce, yanzu ƴan uwan barana ne za su samu ɗan abin nan ɗin.
Gaskiya ne, amma gaskiya ni dai bana son fitan nan wallahi.
Ai kullum dai ba a san ranka nake fita ba, kuma ina nan ina wahalta maka. In ban baratu ba me za ka samu? Haba. Ba zan daɗe ba yanzu, Allah ya ma na da na ɗan barato abin da na samu kaɗan sai ka ga na dawo yanzu nan.
Ni dai bana so wallahi mama.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Baba, kin ɗauki muryar nawa kuwa?
Eh, na so na ɗauki murya. Alhaji Sani ko?
Eh, Alhaji Sani.
Ƙwarai, alhamdulillah, sanni yaro, ina wuni, wai ina kwana ka, ina gajiya, ya yaran, duk kuna nan ƙalau?
Lafiya ba gajiya. Lafiya lau launi. A lafiya lau.
To madalla.
Ai na zo ne ina ɗan gini a nan baya, to kuma sai na ganki.
To, Allah sarki, to madalla, Allah shi albarka.
Allah sarki. Amin amin.
Madalla, madalla.
Ai wato ba komai, yi wa kai ne, yi wa kai ne. Amma yanzu abin da nake so da farkon fari shine ina so za mu je da ke asibiti.
To,
Eh, a baki magani na wannan zazzaɓin naki, saboda ga rana ga kuma ga rashin lafiyan ido ga rashin na jiki, wanne zaki ci?
Allahu akbar, to na gode, na gode, Allah shi albarka, Allah shi albarka. Allah sa a gama da duniya lafiya, shi albarka.
Bismillah.
Okay sir.
To madalla, madalla, Allah shi albarka. Shi albarka nan ko?
Nan ne nan. Eh, nan zaki. Hankali hankali.
Hello, ya aka yi Sani? To barkanmu. Mace aka samu ko namiji? To ai shikenan kawai a kai ta gurin aiki. To mu haɗu da yamma. To okay, bye bye.
Sani, yaron nan bai ya kawo kuɗi.
Ai ni zan baki labari. Makauniyan nan, idan kika ga kuɗin yadda yake zuwa fa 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 da na kira.
Amma ka san wani abu guda ɗaya da muka manta?
Ba sani ba.
Ya kamata fa mu haɗa kuɗi ka kawo in kawo mu je mu gaida Bobo.
Ba mun bashi nashi, mun bashi kasan shi. Shikenan, mu kuma ba mu da aiki, kullum sai dai mu je mu yi harka mu ɗebi kuɗi mu kai mai.
A'a, haba. Ban da halin ɗan adam, kyautatawa tana da daɗi.
Kinga, ni fa zan iya cewa ni ba wata rana ya mun ba. To sai da na kawo Umma. Sai da na kawo Umma aka min yau, inda a ce ban ba da mahaifiyata ba da ina nan jiya yau.
Wannan ai tsohon zance ne.
A to kuma shikenan, kullum sai mu je mu ɗebo abubuwa mu gi abin nan abu kuma mu dinga ɗauka mana kai, shi me yasa ba zai fita?
Kada ta zo ta kwaɓe mana ne mu shiga matsala. Ashe tsiya za ka yi ni ban sani ba?
Sadaka fi sabilillahi. Sadaka fi sabilillahi. Sadaka fi sabilillahi. Yawa sani. Lafiya.
A daman Umma ce na ga bata je gida ba. Sai na duduba gurin da take zuwa bara, duk bata je gurin ba. Sai na ce barin zo tambaye ki ko ta ƙara sunan.
Tun safe da na fito ban ganta ba, bata ƙaraso ba. Yanzu ma nike ta zancenta a raina, na ga hantsi ya fito bata ƙaraso ba.
Bari in koma gida.
To shi ke.
Hello, Hajiya Nana. Yaya gida, ya aiki? Wai me labari ne?
Ni ma na dace. Nan da 'yan mintuna ma komai zai iya faruwa.
To zai ba da abin da ake so kuwa? Za a samu abin da ake so, Hajiya?
Kuma daga ganin alamar yaron za a samu nasara sosai.
Ok. To shikenan, shikenan.
Sai ka ji ni.
Alright.
Amu alaikum assalam. Yawa sannu.
Bata zo ba?
A'a, kana nufin tun jiya nan da ka zo ba a ganta ba?
Wallahi tun jiya bata je gida ba, kuma ba inda ba je ba, duk gidan yan uwan ma na je ba ta nan.
Ikon Allah. To me zai hana ku je gidan rediyo ku sa a sanar?
Gidan rediyo?
Eh, gidan rediyo ba? Inda ake sanarwa wajen cigiya da sanarwa.
Wai bata zo ba?
Bata zo ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ita kaɗai ta rage mun, bani da kowa, wallahi ita kaɗai ce mama. Babana ya rasu. Ita kaɗai ta rage mun, na ce mata damar ta daina baran nan, ta daina baran nan.
Kai haƙuri ka daina kuka, ka ji in Allah da Allah zai bayyana ta.
To nawa ina gaya ma. Kawai dan ba mu da yadda za mu yi da su. Kuma mai unguwa ya zuba musu.
Kana nufin ko yanzu aikin da suka yi shi aikin da suka saba shi?
Me suka yi mana? Shi suka
To ga zahiri kana gani fa inda suka wuce ba.
Gaskiya muna cikin
To bari in ga mu gaskiya, kun ga mu tashi daga majalisar nan mu nan da kafin ɗin nan mu tafi tunda sun fara haka.
Wallahi
Allah Alhaji hakan shi fi zama kawai mu zuwa kan Allah shi ya fi.
Da Allah malam, ba ga wata tsohuwa fara haka ne mai ɗan jiki tana yawo da sanda tana bara haka makauniya?
Wallahi ban ganta.
Ba ganta ba. A nan area ba tana bara a nan area ba.
Ban ganta ba wallahi.
Ba ganta ba kawai ya.
To kuma buka ne?
Wala. Ba ganta.
Abin da ya sa na tura a kira mun ku, baƙinmu na ƙetare sun zo a biya su bashin da yake kanmu. Kamar yadda kika sani hajiya, suna yi muna yi musu. Ke hajiya kin sani.
Gaskiya ne, duk shekara muna bayayya. Gaskiya ne.
Eh to ai ni babu ni a ciki ko, tunda ni ban amfana da abin da aka karɓo bashi a wajen su ba, tunda lokacin ni kwata-kwata ma ai ban haɗu da ku.
Kai ko ka ci amfani, tunda jinin mahaifiyarka ba shi ya baka wannan daula ita kaɗai ba.
A ita ne mana, ba ita fa na kawo kuma na samu arzikin nan, kuma sai a ce min ba jinin ta ba, to da jinin wa aka yi?
Wa ya rage maka a danginka?
Ni to yanzu ni ba ni da wani aika daga matata sai surukata sai kuma ƙanina.
Kawo mana sarkaka.
Ka ba da hajiya ma bare wata surika? Ji wani zancen banza. Wa me yasa kake abu ne kamar wani yaro ƙarami? Ai wannan makaranta ce mun shiga aji aji ne. Daga aji ɗaya ka faɗa na biyu.
Kuma ka san da sani ba alfarmarka muke nema ba. Mahaifiyarka da kake faɗi ita ma jinin ta bai isa ba, sai da suka ba da gudunmawa. Saboda haka ba wai alfarma muke nema ba, umarni ne, kuma dole ka je ka kawo ta.
Kawuna shi ya rage min daman shi nake kallo shi zan kawo.
Ai hajiya, zuciyarki a bushe take, ba irin tawa bace.
A bushe? Ai ka dada ce ta birnin Sahara guda. Kaga Sahara ba ruwanta da ruwan damina. Ni zuciyar ta kafe ta karkaf. Ai an rinka kenan, ai an rinka kenan.
Ni ban ci a bani wani gudunmawa.
Ai an rinka kenan kafin ranar tonon asiri ta zo.
In asirinsa ya tono shi ya jawo.
Ya Sani, wai gida ka siya ne?
Umma, wato wani gida ne aka kawo min tallan shi. To shine nake so in siya, amma na ce bari dan abin ya albarka. Na ce bari in zo in nemi shawarar ki. In dai ba wani abu kike ba mu je ki gani. Idan wajen yayi sai in ba su kuɗin. In kuma bai ba sai a canza. Tunda yanzu ba mu da kowa sai ki.
Aya za ka sa ko Samira za ka saka a cikin gida?
Ita Samira wannan gidan ai ya ishi ta. Dama dai ina so ne in siya saboda ina da ƴan wasu kuɗi ne a hannu. To ba na so in ka saki sai irin wannan sai in kashe su a banza. Eh to shi ne da nake tunani idan na siya zan ajiye. Idan Samir ya kammala karatunsa ya aure sai ya zauna a can.
Za mu iya tafiya yanzu ko kuma saboda dillala. Wannan ma photocopy suka bani takarda.
Bari ni ma in tashi to in biyu.
Ki fa ba za ki bi mu ba saboda laulayin cikin ki ko.
Kuma sai a ce min laulayin ciki.
Za mu iya tafiya yanzu ko sai
Da ni mu bari zuwa anjima. A ku ce hajiya dan Allah yanzu da wuri gwara ai komai da wuri. Yanzu ma bacci zan shiga in
Bari mu je.
To Umma, bari raka kuma na.
A'a, kaga. Ka zauna. Zan yi baki zuwa anjima. Kaga idan ka tafi ka riga ka san mai gadin nan. Kada su zo wataƙila ya zo ya ta musu shirme har su juya su tafi. Ka jira tun da ba da ɗaya za mu ba kawai sai ka ɗan abin nan ko?
Sai kun dawo.
To.
Mun dawo. Tashi lafiya.
Ake na kai shufa. Kai, wannan sace-sace yayyawa da ake a garin nan. Wannan wani irin masifa ne wannan. Kaji a nan unguwan ne ma.
Cikin unguwan nan ne.
Yarinyar nan da aka
Wadda aka sace ko?
Eh?
A unguwan nan ne.
Layin Nura Kala mai aski.
Wai ba ka san na san yarinyar nan ba?
Wallahi ita.
Ya ɗaya ce a hannun shi ba, ya ɗaya ce wa Allah ya bashi.
Kai, inda ranka ka sha kallo.
Wallahi
Wannan masifa da mai tai kama.
Kai.
Kai.
Ina ganin kawai na ɗaure nan za mu tashi.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Amin.
Tiyaye.
Hadda kalau ya
Ya gida. Alhamdulillah. To da arziki bayani ya jin daɗi. To a cikin sauna
Sai ka faɗa.
Ni ina da wani abu ne so nake wani gida ne wani gani. Gidan ya yi bala'i mai kyau. Assalamu alaikum.
Menene?
An yi kidnapping.
Eh?
Umma, an yi kidnapping.
Umma! Wayo!
Wato mun je wajen ginin nan. Ka je wajen ginin kawai sai na ga wasu mutane sun zo sun suka ɗauke ta suka sata a cikin mota. Wai sai na ba su kuɗi, ba su kuɗi ba za su kashe ta. Kuma gaskiya na ga miliyan 100 zan ba su daga yau zuwa gobe sun ce kashe ta za su.
Wayo Allah jiya! Wayo mun shiga uku!
Shiru, shiru,
Ki haƙuri dan Allah. Ki haƙuri. Kin ji, ki haƙuri.
Haka kawai wai a buɗe baki a ce mun wai mahaifiyata ce wai aka kidnapping ɗinta, amma duk wannan arzikin da ake da shi mutumin nan ya ce ba zai biya a je a karɓo ta ba. Wallahi duk abin da zai faru a gidan nan sai dai ya faru, wallahi Allah.
Assalamu alaikum.
Ina wallahi wannan abin ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba, duk abin da zai faru sai dai ya faru a gidan nan wallahi. Ai yana da arzikin da duk abin da zai iya yi yayi.
Haba anti, me yasa kike haka? Kullum baki da wani abu face a ce kina kuka. Ni fa a tunanina ya kamata ki sani cewa wannan abin kusan kadara ce. Kuma duk lokacin da kaddara ta zo ma Allah subhanahu wataala yake nuni da cewa ka rungume ta hannu biyu. Wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Imani da kaddara alkhairi ne ko sharri ne. Kalmar take ɗauke da abubuwa iri-iri daban-daban.
Ya za a yi a ce mahaifiyata an yi kidnapping ɗin mahaifiyata, mutumin nan yana kallo duk wannan uban katon gidan da yake ciki da irin dukiyar da yake da ita ya ce ba zai iya samuwa ya biya ba, tunda har mutanen nan ga abin da suka ce. Wallahi duk abin da za a yi sai dai a yi Allah.
Amma kin san wani abu ma anti, ai ni a gani na ya kamata ki fahimci yaya. Wato misali abin ko ya fi ƙarfin sa, amma ai miliyan 10 ba komai bace, zai iya haba mahaifiyar ki ba mahaifiyar mu ce. Tun da famu da wanda muke da shi a hali na yanzu face a ce mahaifiyarki ita ce ta mai da gurbin iyayen mu ko?
Wallahi ba haka ba ne ba, ba wani haƙuri, ai na riga na gama haƙurin da zan yi.
Ya za a ce mahaifiyata aka nema aka rasa saboda me? Ai ba magana ba ce wannan, duk inda zai tafi ya je nemo ta, ya je nemo ta, ba abin da ya mun zafi.
Kawai addu'a za mu dinga yi har Allah ya fito mana da ita. Ai baba ki baki ta ke kaɗai bace. Dukan mu fita ne. Abin da ya ga dama.
Salamu alaikum. Dan Allah bayan Allah tambaya ne.
Na kike tambaya?
Ina ne Rahama Rediyo?
Rahama Rediyo kin ga waccan kwanar in kika miƙe kika sha kwana.
Eh.
Za ki ga signboard din sai yake shiga.
To.
Lafiya ne?
Wallahi ƴata ce ta bata, wata ƴar ƙarama haka.
To Allah ya kiyaye,
Allah ya bayyana ta. Allah ya bayyana. Za ki ga an rubuta 97.3 da fari da blue.
Yarinya. Dan Allah nan ne Rahama Rediyo?
Eh sosai, nan ne Rahama Rediyo.
To dan Allah dan Annabi ki taimake ni dan Allah, yadda kuke taimakon al'umma Annabi, dan Allah ni ma ku taimaka mini dan Allah.
Lafiya?
Ƴata ce ta bata, ina fa lafiya. Eh.
Ya sunanta?
Sunanta Marakisiya.
Marakisiya.
Eh.
Kamar wani kaya ta sa da za ta fito a gida?
Ko ruwan ƙasa ƙasa ne da baki?
No, kin gane, kwanta da hankalinki, za a ganta, kawai ki gaya min wani kaya ta sa.
Ruwan ƙasa ƙasa.
Ruwan ƙasa.
Eh, da ko baki baki ne.
To kin gane, kwanta da hankalinki, yanzu za mu shiga gun manaja a yi ciki.
Tana nan?
Gane, cigiya za a yi sanarwa ne, kin gane. Ki kwantar da hankalinki, ba na son ki.
Mu je ci gurin shi, to mu je.
Yes, come in. Lafiya da aiki. Sannu ga Allah. To zauna mu ga Allah. Zauna. Biyo Allah sannu ko?
Yawwa.
Ya aka yi?
Ranka daɗe, ‘yata ce ta ɓata.
Eh? Eh, me sunan kike?
Suna na Fatima.
Fatima. A wace unguwa?
Daga Maidile.
Maidile. Sabuwa ko tsohuwa?
Eh, sabuwa.
A yarinya ce kice ta ɓata ko? To me sunan yarinyar?
Sunanta Marakisiya.
Marakisiya. Me sunan mahaifinta?
Ibrahim.
Marakisiya Ibrahim. Za ta shekara kamar nawa yarinyar?
Shekarar ta 6.
Wace kala ce yarinyar?
Ito haka dai tana dai da ɗan haske.
To da Allah ko za ki iya tuna kayan da ta sa kafin ta fito daga gida bayan rabo ku?
Ito mai ruwan ƙasa-ƙasa ne.
To misali yanzu idan Allah ya sa an yi cigiyar yarinyar nan an same ta, ina za a mai da ta ko gun hannun wa za a kai ta?
In an same ta, in an je Maidile a ce ina ne gidan mai unguwa Ali.
Mai unguwar Maidile ɗin? Ali ko? To, a ki haƙuri, in Allah da za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu ga mun fara wannan sanarwa yanzu. Kawai taimakon da muke buƙata idan har Allah ya sa an ga yarinyar, to sai a maza a zo a sanar da mana, in ba a nan muka ganta ba sai a zo a sanar mana don mu dakatar da sanarwa.
Ranka ya daɗe, me ake bayarwa to?
A'a, ba mu karɓa kuma bisa billahi muke wannan abun kyauta ne ake yinsa. Mu nan Rahama Rediyo ba haka muke ba, duk ɗan abun da muka yi akan wannan insha Allah free muke yinsa, ba wai kuɗi muke karɓa ba.
Kai ai jiya nan fa na yi muku ke.
An yi ku wasan nan labarai zan saurara.
Dama an saba.
Ai kai dama kai ai baka da aiki sai sauraron rediyo.
To yau ba ta kuɗin bace. Sarkin babu.
Wannan jarababban yaron ya dame ni da flash.
Sai tun yanzu ma ta fara da kai. Yawwa Alhaji. Ya dame ka ai sai ka kashe wayar mana.
Haba, kan wannan abin kawai sai in kashe waya.
To a samu ke mana.
Mu ci gaba da wasa. Kai, ko kun san duniyar nan ba gaskiya yanzu?
Kamar ya ta canza Alhaji.
Wannan sace-sacen fa da ake fa da sa hannun makwacin nan naku.
Wai kawai na makwacin namu ake faɗa ne. Kai duniya.
Sani Shehu? Yi Sani Shehu dai.
Ai nake gaya ba, idan haka ne kuna ku sha labari ba, ku tambayi su fasta.
Ba mu labari su fasta, ba mu labari.
To ani na sani. Kawai shiru ne saboda abu bai zo kaina ba. Kuma mu ba ma gudun mu faɗi magana saboda tsoron wani. Kawai muna ɗaga kafa ne darajar iyayenmu, ka ga ba masu a tayar musu da hankali.
Gaskiya ne.
Amma na rantsi da Allah a gaban ido na ya kama wata yarinya ya saka ta a mota. To da na bi shi, ka san ni ina da hope din da zan janye abin da na ga dama rashin mutunci. Kawai sai na ga ya watso min tsaba, to sai na kwasa. Abun kunya kuma idan na zo na faɗa ya za majalisar nan, ka gani ma tsamo tsamo ina ciki. Amma so nake layi ya biyo kaina, ba fata fa nake ba. Amma diran da layi ya biyo kaina sai kun gajar fa. Ai tsaba ya watsa min, ni ko na kwasa. Ne gaba. Da ban ba dai da kun ji zance.
Salamu alaikum. Fati? Na?
Lafiya na ganki a gigice, shigo mana.
Ina ku lafiya.
Me ya faru?
Dan Allah Marakisiya ba ta gurin yaranki?
Biki ganta ba ne Marakisiya?
Wallahi tun ɗazu ban ganta ba.
Tun yaushe?
To ban ganta ba mana.
To kya zauna, wallahi ban ganta ba, kya zauna.
Bara in je shiga gidan su
Allah ya tsare, Allah ya
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu ku.
Yawa.
Da Allah yarinya nake nema. Tun jiya. Kai, kuma wata yarinya yar karama.
Ja kina tambaye mu kina tambayar yara kuma.
A'a to ai gani ne kaman daidai sa'a sa'a su ce, shi yasa na tambaya ko sun ganta abokan wasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai kuna nufin wai wannan abin da yake faruwa a tsallake ya shigo mana nan, mu ma yanzu abin ya faɗo mana wannan annobar? Tun yaushe Alhaji?
Ya kake wannan? Yarinyar ya take?
Wata yar karama haka ba ta fi shekara 6 ba.
Ban dai gama gane ta ba, amma ji a gaba na wasu suka saka yarinya a mota kawai idan ba mu da yara ne shi yasa da ƙyale.
Allah a ina dan Allah dan Annabi. Ka taimake ni yanda Allah ya taimake ka. Ina kaga sun yi dan Allah.
To ai ga motar can ma.
Wace?
Ga ta can sun wuce?
Dan Allah ku taimake ni kai.
Kai menene?
Ba mu da motar nan ba.
Muna zargin motar.
Muna zargin motar nan.
A buɗe mana baya.
Kai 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 ku dakata. Ina tafiya kuna ku zo kuna tsaitsai da ni. What is wrong with you?
Ba mu da wannan motar ba.
Kamar ya ba ku kai da mana boot. Kai saurare.
Buɗe mana boot
kawai. Ku saurare ni.
Kamar ya ne?
Ba ku san ko ni waye ba ne. Ko kun san ni waye?
To mun san kai ko waye tun da kana da gaskiya ka buɗe mana mana.
Ya za ku ne muku embarrassing?
Kawai buɗe mu gani.
Buɗe mana boot.
No, no, wannan yau rana ce ta mu tsaya mu buɗe mu tabbatar da abin da yake cikin buɗin motar dan mun riga mun san.
A buɗe mana boot.
Ha! Buɗe mana mu gani. Ce ka buɗe mana mu gani.
Kawai.
In kana gaskiya ka buɗe.
Yes, buɗe mana motar.
Mu je mu bi ta nan, mu je, mu je.
Amma ai wannan ba daidai ba ne ai.
Hajiya, kin gani?
Inna lillahi
Ku cin wasu.
Wallahi wani mai sata ya kama kira.
Mai sata ya
Eh wallahi.
Kai ka sace mun baba na. Shi ne sace mun baba na. Shi ne.
Munafiki azzalimi, da ba kai kake sace mana yaran da muke nema unguwar.
Ni wane ne?
Karshen ka ce ta zo.
Ni ba ni Ba ni ba.
Gaya ma. Karshen ka ce ta zo. Karshen ka ce ta zo wallahi.
Wallahi shi ya sace mun baba na.
Yau bari ɓarawo yara, ƙona shi kawai, ƙona shi mutane.
Ba ni bane ba. Ƙona shi.
Ki tsaya ‘yan mata, tsaya ki ji, ɗan tsaya, ni na so zan riƙe ki amana. In dai batun soyayya ne aka same ni za a ji basi. Yau farashin so na tashi ga masoya na alfahari.
In dai batun soyayya ne aka same ni za a ji basi. Yau farashin so na tashi, ni ko ba na yin ra'ayi.
Ita dai soyayya da daɗi har wa'yansu suna